Ya ambata. Wannan malamin wanda waqad sahiba Aba Ali Ar-Ruzabari, ya zauna da Abu Ali Ruzabari wa ghairahu, da waninsa, wa ta'akhkhara, yayi jinkiri a rayuwarsa, ba'adal 40 wa 300, ya kai shekara ta 40 da 300 da wani abu, shine kamar yadda muka ji 343. Yace a cikin zancensa, ya ce ƙala al-mu'tazila, su mu'tazilawa, nazzahullaha min haisul aqali fa akhtau. Mu'tazila sun yi amfani da hankali wajen tsarkake Allah, sai suka yi kuskure. Kaji zancen shine ƙoƙarin tsarkake Allah da amfani da hankalinsu. Wannan shine tafarkin mu'tazila keke da keke. Abinda mu'tazila suka so yi shine wato sanya aƙidan musulunci a ma'auni na kimiyya, na science, na binciken kimiyya, wanda a ce komai za a yi subjecting ɗin shi to test, sai an gwada, sai an yi amfani da ƙa'idojin kimiyya da fasaha wajen tabbatar da shi. To sai suka yi amfani da hankalinsu, suka saka hankalinsu a matsayin ma'auni wajen gwada, wajen tsarkake Allah. Duk abin da sun faɗa ya zo ya karo da hankalinsu, sai maza su ce to a kore shi, kar a yadda. Da aka ce sami'un bila sam'in, basirun bila basarin, su ce manzila baina manzilataini, su ce kaza, su ce kaza, abubuwa iri daban-daban. Fa akhta'u, sai suka yi kuskure. Wasufiyya nazzahuhu min haisu da ilmi fa asabu. Sufaye fa sai suka tsarkake Allah ta hanyar amfani da ilimi, wato abin da Allah ya faɗa sai a faɗa, abin da manzo ya faɗa sai a faɗa. Da irin wannan za a tsarkake Allah kawai a dace. Amma aka saka hankali ba za a samu dacewa da abin da ke shine gaskiya ba. Wannan magana bayan da malai gama kawo ta sai ke cewa qultu, inji Ibn Taymiyya kenan, al ilmu fi lisani sufiyya wa wasayahum kathiran ma yuriduna bihi shari'a. Nan da aka ce min haisul ilm, ya ce su da dama idan ka ji a zancen yan ɗariƙu sufaye da wasiyarsu suna jan kunnen wani cewa ya koyi ilimi, to idan suka faɗi lafazin ilimi suna nufin ilimin shari'a, Ƙur'ani da sunna da fiqh da tauhidi. Ka ƙauli Abi Yaquba Annaharu Juri, kamar maganan Abu Yaquba Ishaq ibn Muhammad Annaharu Juri, wani daga cikin malaman sufiya da ya rayu a ƙasar Makka, ya rasu shekara ta 330 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace afdalul ahwali ma qarana al-ilm, mafi kyan halin rayuwar mutum shine rayuwar da ta tafi tare da ilimi. Duk abin da ka yi tare da ilimi to shine mafi kyau. To a nan ilimin shari'a ya zama duk abin da za ka yi na faɗi ko shiru ko aiki ko rashin yin aiki ko magana ko rashin yin magana ko shiga wani abu ko barinsa, ya zama ka yi shi ne akan ilimin shari'a, to wannan za ka samu shine mafi kyan halin rayuwarka. Wa ka ƙauli Abi Yazida, haka Abi Yazid al-Bistami kenan, shine Taifur ibn Isa. In kun tuna a baya an yi magana akan shi, wani babban sufi wanda yake da shatahar shi ma masu yawa, wanda kamar yadda mustashriquna ma suke kallon shi, suna ganin shine shugaban mazhabin alfana, masu tunanin cewa ana iya narkewa tsakanin Allah da bawa a zama ɗaya. Wannan Taifur ibnu Isa Abu Yazid al-Bistami babban ɗan ɗariƙa ne, ana ji da shi a harkar ɗariƙa, a harkar sufanci. Yana da matsala sosai, yana da zamewa shi ma. To shine jagoran wannan addinin. Ya rasu ne a ainihin wato shekara ta 261 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin maganar shi yake cewa amiltu fil mujahada 30 sana fama wajadtu ashadda alayya min al-ilmi wa mutaba'ati. Yace na yi iya ƙwazo na iya bin tafarkin da nake so na bi na sufanci shekara 30, ban san wani abu da ya mun wahalan iya bi ba fiye da ilimi da aiki da shi, wato fiye da bin shari'a, yin sallah akan lokaci, yin azumi, rintsa ido, faɗan gaskiya, yin sadaka, abubuwan da shari'a ta ce a yi da wanda ta hana ko, ya ce ba abin da ya mishi wahala irin wannan, saboda tsaba ɗan ɗariƙa ne, dole su mishi wahala. Yace walau la ikhtilaful ulama'i labaqitu wa ikhtilaful ulama'i rahmatun illa min tajridi at-tauhid. Yace da ba dan sabanin malamai ba, ya ce da na saura, da na samu abin da zan kama, amma sabanin yasa na rasa abin da zan kama. Wa ikhtilaful ulama'i rahama, ya ce wai sabanin malamai rahama ne, Illa fi Tajrid tauhid, amma banda a cikin tsabar tauhidi, nan aka samu saɓani to za su halaka mutane. Wannan yana kawo maganganu ne daga sufaye don ya tabbatar da cewa idan suka ce ilimi, suna nufin wani lokaci kuma fiye yawan lokaci suna nufin bin shari'a, shi suke kira da suna ilimi. Ya ce wa hadha ka qauli Sahal ibn Abdullahi Tustari. Kaga wannan ya kama da maganar Sahal ibn Abdullahi Tustari, shi ma Sahal ibn Abdullahi ibn Yunus Tustari, Abu Muhammad, wanda ɗaya ne daga cikin manyan sufaye da ya rasu a shekara ta 283, yake cewa kullu fi'lin taf'aluhu bi ghairi iktida'in wa ta'atin aw ma'asiyatin, ta'atan aw ma'asiyatan, fa huwa aishun nafsi. Duk abin da kake yi, duk wani aiki da zaka aikata, taf'aluhu, kake aikata shi, bi ghairi iktida'in, ba tare da ka ga wani na yi ne ka kwaikwaya ba, da'atan, shin aikin kware ne na biyayya, aw ma'asiyatan, ko laifi ne, ma'ana ko laifi ne zama ka taba ganin wani na yin irin shi, ba kai ka kirkiro shi ba ko, fa huwa aishun nafsi, to rayuwar kanka kake yi kawai, wato san zuciyarka kake bi. In za ka yi addini, kai kwaikwayo da waɗanda suke addini. In za ka yi barna ma, kai kwaikwayo da mabarnata, kar ka kirkiro naka. Kaga wannan ya buɗa da yawa ko? Ya ce wa kullu fi'ilin taf'aluhu bil iktida'i fa huwa azabun ala nafsi. Amma duk abin da zaka yi a ce sai ka bi na wani, to zaka sha wahala kuma. Ka ji maganganun dariƙa din fa, sai shine za a ce maka tana da fasara da yawa, baka gane ba ne. Wa qala Abu Sulaiman ad-Darani, Abu Sulaiman Abdurrahman ibn Hamad ibn Atiyat ad-Darani, shi ma ya rasu shekara ta 215, yake cewa rubama ya qa'u fi qalbi an nukta, wani lokaci nakan ji wata fikira mai kyau, wani tunani mai kyau ya faɗo min a zuciya, min nukatil qaumi, daga cikin maganganun mutanenmu na sufaye, ayyaman, kwanaki da yawa, fala aqbalu minhu illa bi shahidaini adlaini, amma ba zan karɓi wannan magana ba sai na nemi shaidu guda biyu, alkitab was sunna, sai na duba ya dace da Qur'ani, ya dace da sunna, sannan zan karɓa. Wa qala sahibu Ahmad ibnu Abil Hawari, Ibnu Abil Hawari wanda ɗalibi ne shi kuma ga wancan malami, yake cewa shi wannan sunan shi Ahmad ibnu Abil Hawari, wanda yake ɗalibin Abu Suleiman Darani ne, shi kuma ya rasu a shekara ta 230, ya ce mallam yazin af'alahu wa aqwalahu kulla waqatin bil kitabi was sunna, wanda duk baya kwatanta maganganunsa da ayyukansa a ko da yaushe da Alqur'ani da sunna, walam yattahim khawatirahu, baya tuhumar tunaninsa, fala ta'udduhu fi diwanin rijali, kar ka rubuta shi a cikin rijistan man amila bila ittiba'i sunnatin ko fa batilun amaluhu. Shukran. Man amila bi batil bila ittiba'i sunnatin fa batilun amaluhu, wanda duk yake aiki ba tare da bin sunna ba, to aikin shi ya zama barna. Na tsallaka zuwa maganan Abu Hafsin Naisaburi ne ko? Abu Hafs Amr ibn Salamata al-Haddad an-Naisaburi, wanda shi ma shehi ne na sufaye, ya rasu shekara ta 270 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma yake cewa man lam yazin af'alahu wa aqwalahu kulla waqtin bil kitabi was sunna, wanda duk baya gwada maganarsa ko aikinsa kullum da Qur'ani da sunna, walam yattahim khawatirahu, baya tuhumar zuciyarsa in tariya mishi abu kawai duk abin da ya ga dama yake aikatawa, fala ta'uddahu fi diwanin rijali, kar ku lissafa shi a cikin rijistan mutanenmu, baya cikin rijistar su, baya cikin yan dariƙan mu. Duk wannan misalai ne da Ibn Taymiya yake buga mana na maganganun da suke nuni zuwa ga cewa sufaye idan suka ce ilimi suna nufin ilimin shari'a ko. Wa qala al-Junayd ibn Muhammad, sai kuma Junayd ibn Muhammad ibn al-Junayd al-Baghdadi da muka ji a baya ya ce at-turuqu kulluha masduda alal khalqi illa man iktafa asarar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin hanyoyi na kaiwa ga saduwa da Allah ko samun falala a wurin Allah duka an katange su, masduda, akwai katanga, akwai an toshe su, illa man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallam, sai wanda ya bi sawun da manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wasallam, sannan zai kai ga wato hanya da ta fitar da shi. Wa qala aidan, kuma ya ce man lam yahfaz alqur'ana wa yaktubu alhaditha la yuqtada bihi fi hadha al-amr, Wanda bai haddace Alqur'ani ba, bai koyi karatun hadisi ba, ba a koyi da shi a maganar sufanci. Ba a cewa shine jagora mai ba da zikiri, ba a cewa shine wanda zai zama wali da za a koyi da shi. Li'anna ilmana hadha muqayyadun bil kitabi was sunna. Yace dan ilimin da muke bi musu Junaidu to yana da kaidi, yana da iyaka da Alqur'ani da sunna. Da abin da ya fita daga Alqur'ani da sunna ba ma bi. Wa qala Abu Usmana, sai kuma Abu Usman shine Sa'id ibn Isma'il ibn Sa'id al-Hiyari an-Naisaburi, wanda shi kuma ya rayu ne a karni na abin nan, ya rasu a cikin shekara ta 300 da ɗori kaɗan haka. Ya ce man ammara sunnata ala nafsi ƙaulan wa fi'ilan, wanda duk ya sanya sunna a gabansa, ƙaulan wajen faɗa, wa fi'ilan da aikatawa, na bil hikima, zaka ga yana magana wata ke ta hikima. Wa man ammara hawa ala nafsihi, wanda ya ba son zuciya jagorancin kansa, ƙaulan wajen maganarsa, wa fi'ilan da aikinsa, na bil biɗa, zaka ji biɗa a bakinsa, wanda ya sa son zuciya a gaba da shi. Rasuwarsa 298 insha Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku shirya. Wa qala Abu Hamza al-Baghdadi, sai kuma Abu Hamza al-Baghdadi shi kuma yake faɗa yana cewa, Abu Hamza sunan shi Muhammad ibn Ibrahim al-Bazzar, ya rasu shekara ta 289 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace man alima tariqa ila Allah sahula alaihi sulukuhu, wanda ya san hanyar da za a kama don cimma Allah to zai zama sulukinsa, salon rayuwarsa ta sufanci za ta mashi sauƙi. Wala dalila ala tariqi ila Allah illa mutaba'atur rasul sallallahu alaihi wasallama fi ahwalihi wa aqwalihi wa af'alihi. Yace babu kuma guide, dalili wato guide wanda zai nuna maka hanya, babu abin da zai nuna maka hanyar kaiwa ga Allah in ban da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi ahwalihi, a dukkanin halayensa, wa aqwalihi da maganganunsa, wa af'alihi. Kaga wannan a cikin su shi ma salafi ne wannan, in dai a magana ne, sai dai aikin ne ba dole ya zama haka ba. Ce sai dai abu manzon Allah a halayensa, abu manzon Allah a ayyukansa, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a maganganunsa. Wannan shine kawai abin da zai kai ka zuwa ga hanyar tsira. Za mu saurara anan saboda ƙurar lokaci, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, mu tashi inda yake cewa wa min lafdhil ilmi fi kalamihim qawl Abi Usman an-Naisaburi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.